Ganduje a kasuwa? Ya me ya faru jiya a Gombe? A sai kana da gudu haka, sai ka iya gudu, da ka zauna mana. Ba ka ce kawai kai Baba Ganduje ba ka gudu, ya ka gudu ka faɗa mota a 100? Da ka ga abin da za su yi maka. Dama mun gaya Kashi, mun ce Tinubu baya tare da shi. Shi ne sa ni na fita daga party ma, na ce coalition zan yi daga farko. Da sun tara ma gajiya ma, ni wallahi da ya fi min gajiya nan. Kujeran nan da ya faɗa a kanka wallahi tallahi Ganduje. Mugu mutum kawai, kai baka iya yanda za ka yi mulki ba ma wai ka iya mulki. Abun da ya faru a Kano kenan kawai sunanka a kwaɓa daga yau, a kwaɓa Ganduje a kwaɓa. Haka ka kwaɓa kwana, haka ka zo kana kwaɓa APC. APC wannan ƙarshen ku kenan ya zo. Da ku da Tinubu naku da Ganduje da ya sun wuce 2027 kamin 12, kai bari 11 ma kun riga kun tafi. Jama'a, ya ne Ganduje a kasuwa? Ya me ya faru jiya a Gombe? A sai kana da gudu haka, sai ka iya gudu, da ka zauna mana. Ba ka ce kawai kai Baba Ganduje ba ka gudu, ya ka gudu ka faɗa mota a 100? Da ka ga abin da za su yi maka. Dama mun gaya Kashi, mun ce Tinubu baya tare da shi. Shi ne sa ni na fita daga party ma, na ce coalition zan yi daga farko. Na ce Kashin ba a tare da kai, baya yarda. Your Excellency, wannan mutane ba ka ja layi. Kawai mu nuna musu. North West ne kawai suke da mutane, mu ba mu da North East kawai. Ka je gidanmu ka yi mu da cin kashi, ka je Gombe a North East ka ce ba Kashi. Ka yi magana haka ake yi. Da sun tara ma gajiya ma, ni wallahi da ya fi min gajiya nan. Kujeran nan da ya faɗa a kanka wallahi tallahi Ganduje. Mugu mutum kawai, kai baka iya yanda za ka yi mulki ba ma wai ka iya mulki. Abun da ya faru a Kano kenan kawai sunanka a kwaɓa daga yau, a kwaɓa Ganduje a kwaɓa. Haka ka kwaɓa kwana, haka ka zo kana kwaɓa APC. APC wannan ƙarshen ku kenan ya zo. Da ku da Tinubu naku da Ganduje da ya sun wuce 2027 kamin 12, kai bari 11 ma kun riga kun tafi. Wallahi kuma bari mu gani, mu zaɓi wanda muke so, sannan kai president ya ce wai bai faɗi ba, mu gani. Bai isa, wallahi ka faɗi, ka faɗi ranka daɗe. Ba za mu zaɓe ka ba, yunwa, bala'i, ba security, ka tara ɓarayi suna kwashe kuɗi 39 trillion, 39 billion a ce a nan, kuma ka ba kamfani ka 15 trillion. Ga hanyar Badagry Sokoto ba wanda ya sani. Mu ke kawai yana ɗauke kuɗi mu yana amfani da shi a cikin FCT. Ba mu sanya ake ba, wani hanya nawa ne, wannan nawa ne, kawai yana amfani da kuɗi. Senate committee, ku kira wannan mutumin ku tambaye shi ake kashe wannan kuɗin nan. In dai gaskiya ne kuna wakiltan, ba kuna wakiltan kanku da iyalinku da naira ba kawai. Tunda senator ma kawai guda ɗaya ne mai magana, sauran kawai a kwashe baga ne kawai. Kun je kuna wahala, ba ku da wani amfani a wajen 'yan shan shayi kawai. Ana ɗauke muna kuɗi ana kashe su ne hau kawai. Mutum baya faɗan komi sai dai ya sha gogoro kawai ya zo ya dinga shirme kawai. Aikin banza. A 2027 sai mun kada kuma mu kama Wike, wallahi kuɗin nan sai ya biya su. Wanda ya ba kamfani a 15 trillion shi ma sai ya kawo muna wannan kuɗin. Barayin banza kawai. Ba taɓa ma ɓarauniyar gwamnati irin wannan gwamnati ba. Kun bi kuna kama yahoo boy kawai. Ga ba hanya, ba ruwa, ba wuta, ba abinci. Kun je kuna gyaran kawai kwalta wai 39 billion, 39 billion. Ba a rushe gini ba fa. Haba da Allah mutane, kun mai da mu jahilai ne, mu ba mu yi karatu ba. Kai Wike, kai kaɗai ne ka je boko ne? Katon banza, ɓarawo kawai.